Jama'a, assalamu alaikum masu kallon mu. Kai tsaye kuna tare da Jamashi Dambe Kano da
Kuma Dambe da Tauri TV da 'Yan Mazan Jiya TV.
To, ga mun samu zarafin tattaunawa da ciyaman kuma president na damben Najeriya, Muhammad Tambuwal, a kan wannan wasa. Muna maka barka da zuwa a sake tattauna da kai karo na uku.
Ta barka ku dai.
Ciyaman, bisa al'ada idan ka tara 'yan jaridu haka, akwai magana da kake so ka isar da ita ga al'umma masu muhimmanci. Ciyaman, ko da me kake tafe?
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Ina ma kowa fatan alkhairi. On normal situation, kamar yadda kace, duk sadda ni kira ku, ku zo, ina da wani very important abu da nake son yi magana. Sanin kowa ne a Sokoto da Najeriya gaba ɗaya da outside Nigeria cewa akwai wani special dambe wanda ke going on a Sokoto na mai girma gwamnan jihar Sokoto. To, alhamdulillahi, bisa ga wadda muka yi alkawali, ga mota nan mun haɗi, it is the best car and a new car. Kuma wannan shine dambe na farko wanda aka yi a Sokoto, kuma shine dambe na farko wanda an ka taɓa yi gwamnan jihar Sokoto. To, na ji daɗi sadda muka hito da wannan idea, mutane suna ganin kamar ba gaskiya ba ne, wasu na challenging ƙarya ne. To, Allah ya taimake mu, we prove everybody cewa abin nan da muka faɗi gaskiya ne. To, dama kowa ya sani dambe ne na local government 23 na jihar Sokoto. To, yanzu a yadda muke tsaye, an tudda local government guda 12. Local government guda 12 na rage. Waɗannan local government guda 12, lokacin da ya kamata mu ci gaba da 'yan damben da masu gidajen 'yan damben da su kuma wasu daga cikin representative na local government sun roƙa cewa 'yan dambe na so mu ba su lokaci, kowa ya je ya sake shiri saboda jajircewa ga cin wannan mota. To, kuma mun ba da sati ɗaya, mun ka ƙara ba da kwana 3. To, kowa dai ya sani, a ce yanzu ɗan dambe ya zo ya yi wasan wannan mota, ya yi winning biyu, ya ci wannan mota, ai alkhairi ne wanda ba a taɓa yi ba. Kuma mun nuna muna son al'adar, kuma mun nuna muna son ci gabansu. Don haka muna da local government 12. Muna da local government ɗin Bodinga, inda Chino Ramadan shi ke representing Bodinga. Muna da Wamako, inda Kwasilaye shi na representing Wamako. Muna da Sokoto South, inda Autan Ebiet yana representing Sokoto South. Muna da Sokoto North, wanda Aljaniya ya shi na representing Sokoto North. Muna da Gwadabawa, inda Ushu shi ke representing Gwadabawa. Muna da Isa, inda Dogon Sarka shi ne ke representing Isa. Muna da Gudu, inda Bahago Mai Takwasara shi ke representing Gudu. Muna da Silame, inda Bahagon Zayyana shi na representing Silame. Muna da Gada, muna da Illela, inda Zazu shi ke representing Illela. Muna da Raba, inda Sha'aban shi na representing Raba. Muna da Goronyo, inda Alasan Garkuwan Bahagon 'Yan Sanda yake representing. Muna da Sabon Birni, inda Garkuwan Kurma ke representing. To, wannan warning ne, message ne, signal ne ni tura ma duk wanda a ɗan dambe, duk wanda a shugaban dambe, ko na arewa ko na Gurmaɗa ko na kudu. Kada in yi taking action wasu su gaba mu kyauta musu ba. Ba zan tsaya jiran kowa ba, ba za mu roƙi kowa ba. Duk ɗan damben da bai zo nan ranar Talata ba, to ya yi counting ɗi ne out of the competition.
Ciyama, zan so ka ayyana kwanan wata kenan, wannan Talatin mai zuwa?
Yau muna nawa ga wata? To, kaga gobe 10. Ranar Talata 11 ga watan 2, duk cikin waɗannan ɗan damben wanda bai zo nan ba, to za ni ware competition, kuma automatically da shi da wannan local government representative mun da su. Wannan dalili shine azumi da yayi kusa, mun daɗe muna alƙawarin wannan, so ya kamata a yi a ƙari. Waɗanda na rage za mu tafi tare da su, saboda wannan abin da muke yi abu ne na mu tabbatar ma mutane adalcinmu, mu tabbatar ma mutane gaskiyarmu. Duk wanda ya dibi wannan mota ya san ba wasa ba ne. Wannan mota ba wasa ba ne, sabuwar mota ce wadda ba a taɓa aza ba a Najeriya, kuma an ka aza domin ci gaban 'yan dambe, don duk Ɗan dambe, kamar yadda ni faɗa muku, na ce daga farko, in ɗan dambe ya ci na sai miliyan 7. To kaga duk abin da an ka ce magana kuɗi ba magana wasa ba ce. So duk wanda ya ɗauki abin nan on serious, mu we are serious. Babu dalili a ce muna roƙonka, mun dai baku duk lokacin da ya kamata mu bai. To wanda duk bai zo ba, saƙo ne daga Alhaji Tanko, saƙo ne ni kwaɗa maka, kai ne ciyaman gaba ɗaya na Najeriya, kuma kai ne ciyaman na Kudu. So ka yi ma yaranka na Kudu magana. Kashan Kari, kai ne ciyaman na Gurmaɗa, ga saƙo nan na aika ma ga 'yan yaranka na Gurmaɗa. Baba na 'yan Kuzo, kai ne ciyaman na Arewa, to na tura maka sako zuwa ga yaranka da ke ciki na Arewa. Sannan duk local government representative waɗanda sun kasan suna representing local government kuma suna biye da yaran ga akan ci gaban local government ɗinsu, su ma na ba su wannan as a message. Ranar Talata 12 ko 11 ga watan February, duk ɗan damben da ka damben mota ya tabbatar da yana Sakkwato, domin wannan damben za a yi shakari cikin kwana 12.
To mai girma, tambayar da muke da shi ne, kaga an tattauna akan irin ƙalubale da aka samu da kuma irin gyararraki da aka samu da jama'a sun gani. Shin akwai wasu ƙarin gyararraki ne da aka ƙara samu akan wannan wasa da za a fafata zango na uku?
Na biyu kenan ko na uku? Na biyu ne. To gyaran da muka samu shine, a gyaran farko mun ce akwai representative. To a wannan babu. Duk wanda ya jimu bai iya wasa, in bai iyawa, he is disqualified. Duk wanda ya zo in bai iyawa is disqualified. Duk sadda mun ka tadda dambe muka ce ga local government da local government za su zo su yi dambe, in mutum bai zo ba, babu wani excuse that is genuine accepted by the committee, he is disqualified. Babu wani wanda zai representing wani this time around. Za a buga a tudda mutum shidda, mutum shidda za su buga a tudda mutum uku. Muna da standby mutum guda, zama huɗu, za a yi semi-final. Mutum biyu za su wuce final, mutum biyu za su buga third place. So wannan shine.
Ranka ya daɗe, duba da kamar mutane sun daɗe suna jiran a ci gaban wannan damben mota ɗin, kuma game da wasu maganganu da ke cewa an zo da damben mashin don a kawar da na mota, kenan yanzu an ba su tikitin cewa lalle date ranar Talata din za a ci gaba da dan wannan gasar ne, ko kuma a sai yau ranar da za a ci gaba da wannan?
Wannan magana da kake bai ko kamata ka yi ta ba. Already ga mota. Nasa damben mashin ne ga Honorable Commissioner Youth and Sport, saboda waɗannan matasa tun da mun ka buɗe gidan ga tare da su muke. So su ba su yi qualifying ba, su iya damben mota. To me za a yi a taimaka musu? Shine dalili da ya sa nisa damben mashin. Kuma shi ma damben mashin an ƙare, final ake jira. Za a buga wasa tsakanin Kaddarar Autan Ɗanbunza na Arewa da Shagon Washa na Gurmaɗa. Wannan damben nasu shi za a yi final, which final it will be played dan nan zuwa Alhamis. Za mu yi deciding, don zan je iske shi Honorable Commissioner, za mu zauna mu samu time din shi, ya san mu san sadda zai zo, sannan a yi shi, saboda don shi mun kai.
To mai girma, muna magana akan wancan tsarin wasa, mun ga cewa an yi introducing din layi. Layin nan za a sake fafata shi ne a wannan, ko kuma a sai an buga an ga cewa abu ya gagara ne za a sake shigo da layin?
A'a, For the beauty and the good of it, yadda muka ɗauko wancan haka za a yi. Za a zo, idan aka yi turmi ɗaya, biyu, uku babu kisa, za a ɗaga wasa sai gobe. Saboda na sha gaya maka, abin kunya ne a ce mutum 23 za a ci mota irin wannan, wai a ce an yes or no, babu shi. On ma circumstances, saboda bamu da time, idan aka yi turmi uku babu kisa, an ka dawo gobe aka yi turmi uku babu kisa, to za mu yi layi. Kaga kowa ya san ya bugu, kowa ya san ya iyaka ƙoƙari ne, kuma idan mutum ya samu ya hita, duk local government da sauran masu ne ba su ga zalhin shi ba. Amma dai babu wani dambe da za a buga tashin harko a yi layi, babu wannan. Sai dai in mutum ya kasa babu kisa ɗaya, mun ka sake ba da babu kisa, to wannan za mu yi layi. Don kaga wancan da muka yi, mun yi layi, ba ta yi kisa ba, mun ka koma shiga mun ka sake layi. So idan an buga dambe guda shidda babu kisa, bale ma wannan dambe ba sun ta wurin malaman su ba, kowa ya duka sa'a. To ban yi tunanin wannan dambe zai kai out to that level ba.
To mai girma, mun ji yadda wannan wasa ya ja hankalin duniya, kuma yadda mutane suke yaba maka akan wannan jarumta da kai na ganin cewa wannan wasa an bi sau da kafa.
Shin wani kira za ka yi wa supporter na duniya da kuma musamman na gidan kallo wanda suke zuwa su zo su baka wannan, su zo shigo su kalli wannan wasa?
Ni babban wurin ciki na, kuma babban abin da ya bani mamaki, mutanen da ke waje, supporters na waje na duniya, sun yi ɗauka abin da muhimmanci, sun yi respecting ɗaukaka da girmama al'adar da mun kai bisa ga ma supporters ɗin da an na gida. Mutanen jihar Sokoto, ko mun ka kama wani an daɗe ba a yi ba, a taɓa yi ba, kuma mun kawo don jin daɗinku. To, ni abin da nake gaya ma kowa shi sani, babu mai iya canza abin da Allah yi. Tun ran da mun kai shirin aza wannan mota, Allah ya san wanda ya ba ita. Mu as kawai ɗan adam muna iyaka ƙoƙarinmu ne kawai. Don haka ku ba mu goyon baya, ku zo ku kalle mu. Ba za mu yi abu na rashin gaskiya ba. An ce gwamna, gwamna ba wasa ba ne. Idan muka yi wani abu wanda ba daidai ba, mun tudda kima da mutuncin mai girma gwamna. Idan muka yi abin da daidai, mun ƙara ɗaukaka daraja tai, kuma mun gwadi matsayi ne ga son al'ada da kuma girmama wannan wasan da mun kasa. Don haka a jihar Sokoto babu magana rashin adalci. Ni ba ni rashin gaskiya. Na hi son Tambuwal Local Government da kowace local government a Sokoto State, amma ko minti 2 ba an ka buge ni. To, don haka na yarda da wani Allah ya kaddaro. So ina son kowa shi ma shi ɗauki kaddara da abin da zai faruwa. Ku ba mu goyon baya, muna da ka'idodi, ku bar taɓa ka'idodinmu. Iyakakka duk abin da ka kai, ka je kai ma yaronka addu'a. Idan abu ya taho, muna da special referee wanda duk Najeriya babu iri ne. Muna da special masu YouTube, ga su, duk Najeriya babu ku. Akwai president a Sokoto wanda duk Najeriya babu iri ne. President guda ake yi. So at least what are you looking for? Sannan ga best car wadda duk Najeriya babu irin ta. To, so what do you want again?
Mai girma, tambaya na kusan na karshe karshe da nake so in maka shine, akwai wata doka da kuka saka na cewa duk wanda zai ba wa dan dambe nasa taimako, ba a dai ba wa dan damben kai tsaye ba, sai dai je nema coach ɗinsa, shine ke da hurumi akan wannan. Shin akwai wannan dokan a cikin wannan?
Ai yanzu ma doka za ta unhwani, don mun yi kure daga farko. Ai ka san ana ta abu, mutane ba su gane ba, ana zuwa ana gyara. So this time around, magana wai dan dambe ya tube, ka zo ka sa mai laya, zan ɗebe layar mu sa a kama ka, kuma wallahi ba zai wasa da layar ba. Ko wata laya za ka bashi, ko mi za ka bashi, ka bashi kan ya shigo. Amma za ga an zo za a yi dambe, dan dambe na tsaye, mutum 10 sun kewaye shi, kuma duk ƙarya ta kukai. Ma asaba min musibatu illa bi iznillah, wa man yu'minu billahi wa yahdil qalbahu wallahu samiul alim. So wannan sa'a ce, abin da Allah ya kaddaro ma bawa shi zai samu nai. In ka yarda da Allah ya sani, in baka yarda ba sai baka da abin da ka damu da shi.
Ranka ya daɗe.
Lokacin dambe ga lokaci ya karatu, za a fara wasa, sai ka ga ɗan dambe ya je yana ɓata lokaci, kamar yadda aka yi ga lokacin da Aljanin Yahaya zai yi wasa shida a Autan Kuda. To, yanzu akwai wani mataki da kun ka ɗaukar ma ɗan dambe wanda ya wuce lokacin da an ka ɗiba za a fara wasa?
A yanzu ka san akwai disqualification. Wancan mun ce babu disqualification. Duk ɗan dambe za mu ba da time ɗin da za a shigo dambe kahin lokacin ya zama to yana tare inda mun ka azar da shi. Idan ɗan dambe bai da lahiya, coach ne zo ya faɗa mana, ko shi to in person shi faɗa mana kahin lokaci. Waɗannan kurara an yi su dole ne in ka fara abu daga farko inda kuma ba a san yadda yake ba, dole sai an samu here and there. So wannan shine. Amma this time around we are at second round going for quarter final. So kowa ya san ba magana wasa ba ce, magana ce wadda a serious, kuma ba ƙarya ba ce. Don haka kowa shi zo shi diba shi gani, kuma shi sani akwai ka'ida. Shi na sani ce duk 'yan damben ga guda 12 dole ya zama suna gidan ga. In ni diba ranar Talata ban gane ka ba, sannan babu wani genuine excuse wanda accepted by the committee, automatically you are disqualified. Wannan local government mun hidda ita, kuma za mu ci gaba da dambe. So in kowa na tare da mu, this time around sanarwa ma za a yi: wane da wane za su yi dambe gobe, wane da wane za su yi dambe gobe, wane da wane za su yi dambe ranar kaza. So kaga kowa ya sani. Magana ka to mana da excuse, ko wani ya ce kakka buga, ko wani ya ce kakka yi, left you. In dai ka ci mota, kai ka ci. Duk ɗaukakar da an ka samu, kai ne the best person a Nigeria. You are among the best for 2024/2025. Sannan ka ci motar da ba a taɓa ci ba, ka samu ɗaukaka gaban gwamna, gaban manyan mutane. Allah ɗaya sa abin da za ka samu. So ba ɗan Sokoto ya ci ba, ba kuma Tambuwal an ka ba ba. Don haka kai ka ci, kai adda girma. Mota taka ta za a baka mota ka kai duk abin da ka gana ma da ita.
Ranka ya daɗe, muna ma fatan alkhairi da kuma duk sauran ma'aikatanka, kuma muna ma fata Allah Ubangiji ya sa a yi wannan abin lafiya a ƙare lafiya, abinda ake nema Allah Ubangiji ya tabbatar.
To, amin.
Allah ya sa ya armashi.
To, na gode.